Gabata yau kwana 10 kenan. Alhamdulillah, Allah muna godiya bisa raya mu da kai, ka ba mu iko muka aiwatar da waɗannan ayyukan da'a da ayyuka na alkhairi, mausim mai cike da alkhairi. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana a mizani, Allah ya maimaita mana da alkhairi. Sannan kuma bayan haka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da raya mu a cikin waɗannan kwanaki na Zulhajji, wanda kamar yadda na faɗa, watanni ne masu alfarma guda uku a jere: watan Zulqa'ida, watan Zulhajji da kuma Al-Muharram, sai kuma watan Rajab, watan bakwai, shi ma yana cikin watanni masu alfarma. To wannan duka ta goma shi ne daga Allah subhanahu ta'ala, wanda Allah yake taimakon bayansa na gari sai amfani da lokacinsu gabanin lokaci ya kubce musu, zama cewa babu aikin da za su aikata na alkhairi wanda za a rubuta musu lada. Lokacin nan da aka ba mu, yan uwa, wallahi shi ne babban jarinmu wanda za mu yi amfani da shi, mu zama mai ganimanci wannan lokaci kafin ya kubce. Domin wani lokaci war haka, wallahi kowa ya koma ga Allah, yana cikin kabarinsa. Kamar yadda yanzu ‘yan uwanmu da yawa sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, an je an binne su, ayyukansu sun tsaya, in ba ɗaya daga cikin irin ayyuka uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, cewa idza mata ibn adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalath, ya ce ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai idan abubuwa uku. In ya bar ɗaya daga cikin abubuwa uku, to insha Allah ko bayan ya mutu ko yana cikin kabarinsa, za a rinka rubuta masa aikinsa, ba zai tsaya ba. A cikin abubuwan nan guda uku, kamar yadda ku sani yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato akwai waladun salihun yad'u lahu, mutum ya bar yaro ko yarinya ta gari, yaro na gari ya nemi masa addu'a, ya nemi masa fatan alkhairi. To wannan ko kana cikin kabarinka ana kai maka abin da wannan yaro ya aikata na alkhairi. Domin babu wanda ɗa zai karanta Alkur'ani ya ce Allah ya kai wa wani ladan, Allah ya kai masa, sai mahaifinsa kawai. Ba za ka karanta Alkur'ani wani kaninka ko yayanka ko matarka ko makocinka ko abokinka ka ce Allah ya bashi ladan ba, Allah ba zai bashi ladan ba, domin kai ba daga cikin aikinsa ba ne. Amma mahaifinka kai aikinsa ne, mahaifiyarka kai aikinta ne. Saboda haka idan kai aiki ka ce Allah kai wa mahaifina ko mahaifana ladan karatun Qur'an nan, Allah zai ɗauki ladan ka cokam cikin rahamarsa ya kai musu, kai kuma ya baka kwatankwacin sa kuma cikin rahamarsa. Saboda haka duk abin da kai sadaka kai ne, ka ce wannan sadaka Allah kai wa mahaifina ko mahaifiyata ko mahaifiyana duka, to Allah zai ɗauki wannan sadaka da ya kai musu ladan, kai kuma ya baka kwatankwacin wannan. Saboda haka iyaye ne kaɗai suke da wannan alfarma, wanda duk abin da ɗansu ya yi Allah zai ba su ladan kai tsaye. Shine waladun salihun ya da'u lahu, wato mutum ya bar ɗa na gari wanda yake masa addu'a. Wallahi duk lokacin da ya addu'a nan, Allah zai rinka bujuro maka da wannan addu'a ko bayan ka mutu. Wannan ɗaya daga cikin ayyuka kenan wanda bayan mutum ya mutu zai rinka samun tagomashi yana cikin kabarinsa. Allah kai mana wannan baiwa. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaqatun jariya. Sadaka jariya shine sadaka mai gudana, wanda mutum ya bar wani aiki wanda yake gudana, shi ma wannan ko bayan ka mutu za a rinka kai maka a cikin kabarinka. Kamar gina masallaci ɗin nan, ka gina shi saboda Allah, ka tafi ka bar shi, ana ci gaba da amfana, ana ibada, wallahi za a kai maka. Ko da ko ba kai ka gina ba, amma ka sa jarinka a ciki, wallahi za a kai maka. Wata rijiya ka gina ne ko ka sa jarinka, za a kai maka. Wata bishiya ce ake tsinka daga abin da take fitarwa ko kuma ake shan inuwa, za a kai maka. Duk wannan abubuwa da kake gani, ko kuma wani yaro ne ka ɗauke shi ka ba shi scholarship ya je ya karatu, wallahi za a kai maka, ka sa jarinka nan ma. Saboda haka shi ma wannan ko bayan ka mutu za a rinka kai maka cikin kabarinka. Abu na uku, kamar yadda ku sani, barakallahu fikum, shine wato ilmun yuntafa'u bihi. Mutum ya bar wani ilimi wanda ake amfanuwa da ilimin, ya karantar da ilimi na Alƙur'ani, ya karantar da ilimi na hadisi, ya karantar da ilimi na tafsiri, ya karantar da ilimi na usulul hadith, usulul fiqh, ya karantar da ilimi na fiqh, ya karantar da ilimi na mirasi, ilimin gado, ya karantar da ilimi na mathematics dan Allah, ya karantar da engineering dan Allah. Duk Wannan ilimi dukansu daga Allah suke. Sai ka babu wani ilimi ya ce a'a, ai banda ilimi kaza, banda ilimi kaza, duk suna ciki. Matuƙar mutum yayi dan Allah, wallahi ko bayan ya mutu wanda ka koyawa suna amfana da wannan ilimi, to Allah zai riƙa kai maka ladan a cikin kabarinka. Bayan waɗannan abubuwa guda uku, ya ku ɗan uwa, babu abin da za a je mutum ya mutu a rinka ɗaukar ladan ana kai masa, babu shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Babu abin da yake ga ɗan adam sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura, shi kuma aikin nasa da ya aikata din za a nuna masa aikin, zai ga aikin nasa. Masu imani za su ga aikin yan uwansu masu imani, za a nuna gobe alkiyama abin da ka aikata gashi nan, sai ka gan shi aka taba Allah ya kama. Don haka yan uwa, kuskure ne mutum ya mutu a zo a ce a sauke masa alkur'ani. To an sauke masa alkur'ani, Allah ba zai ba shi ladan wannan karatun ba, domin ba shi ya karanta ba, ko ba a zaune yake a wajen lokacin da ake karanta Qur'anin ba. Sai kaga ba za a ɗauki ladan karatun Qur'an nan a bashi ba. Kamar yadda na faɗa, sai dai mahaifinsa ya karanta ba ko mahaifiyarsa. To sai dai a babi na tawassuli, wannan ba laifi, ana iya tawassuli da abin da karanta na Qur'ani ko wasu ayoyi ko surori, a ce Allah, dalilin karatun da muka yi, Ubangiji ka gafarta wa ne. To a dalilin tawassuli shi wannan ana iya karɓar wannan addu'a taka da kai, ba wai kana nufin a kai man ladan ba, a'a, kana tawassuli da abin da kai na aikin alheri, ka yi sadaka, wani mai gidanka ne ya taimaka maka, wataƙila shi ya sama maka aikin da kake yi, ka ce Ubangiji, wannan abin da ne na sadakan nan, Ubangiji ka gafarta wa ne dalilin wannan sadaka da na yi. To kaga wannan a babun tawassuli, to wannan shi kuma ya halatta, za ka iya yin wannan. Duk ayyukan da'a da kai za ka iya yin tawassuli da su, ka ce Allah gafarta wa ne ko ka gafarta musulmi ga baki ɗaya, wannan babu laifi. Amma ɗaukar ladar ka to kaf a bawa mutumin da ya mutu, sai dai in uba ne ko uwa, su kaɗai ne ‘ya'yansu za su yi musu wannan, su kuma su amfana. Don haka kai da kake a raye, to kenan kaga lokaci ne har yanzu ake baka, lokaci ne har yanzu ake baka. Shine muka faɗi wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wasu mutum biyu suka rasu, ɗaya ya rasu kamar bara, ɗaya ya rasu a bana. To sai wani sai mafarki, sai ya gansu ɗannan mutane biyu duk a cikin wani wato ta irin daula, wani irin matsayi mai girma. Amma sai ga matsayin wane tabbas ya fi na wane wato ɗaukaka a inda ya gan shi ɗin, ya ga inda yake ɗin nan lalle an ba shi matsayi mai girma. Sai ya zo yake labarta wa Annabi alaihi salam, ya rasulullah, wane ya rasu lokaci kaza kaza, wane ma shi ma ya rasu lokaci kaza, amma na gansu a mafarki, na gansu a cikin matsayi mai girma, amma matsayin wane fa ya ɗara na wane. Sai Annabi alaihi salam yake cewa eh, ai shi wannan wanan ai ya rasu ne daga baya, akwai ayyukan alheri da ya ƙara wanda wancan bai ba, shi ya bashi wannan matsayi, ya hau matsayi sama da na wancan. Kaga ashe kenan babbar hasara ce a ce wani ya rasu, abokinka ko makocinka ko wani wanda ka sani, shekara ɗaya ta wuce ko biyu, a ce ka je ka mutu, kai kuma daga baya ya je ya fi ka samun matsayi, ya fi ka samun alheri. Me yasa a shekara ɗaya nan da ka ƙara ko biyu ko uku ko kaza, me yasa baka yi aikin da zaka zama cewa ka wuce shi ba? Shi nasa aikin ya tsaya, shi nasa ya dakata, in dai ba irin wannan ayyukan na alheri ya bari ba. Kaga kenan ashe mu yanzu da aka ba mu lokaci, ashe ya kamata maganimanci lokacin da aka ba mu, fursar da aka ba mu, mu yi amfani da ita, domin ya zama cewa mun zo gobe alkiyama mun tashi a manyan matsayi wanda Allah subhanahu ta'ala zai tashi bayansa, wato matsayi daban-daban, martaba daban-daban. Daga cikin abin da ake umartar mu ga kai shine qana'a, alqana'atu. Qana'a ɗin nan, Sayyidina Ali radiyallahu anhu da aka zo yana bayani akan attaqwa, aka ce ma'anar taqwa, me taqwa, me tsoron Allah? Sai na Ali radiyallahu anhu sai yake cewa attaqwa al-khawfu min al-jalil. Yace daga cikin abin da ake nufi da taqwa, al-khawfu min al-jalil, shine tsoron Allah mai girma da buwaya Allah mai girma. Ka ji tsoronsa a cikin zuciyarka a ɓoye da bayyane. In kana bayyane ka ji tsoron Allah, kana ɓoye ma ka ji tsoron Allah. Don bayan da ake gano cewa tsoron Allah sai in yana ɓoye. Abin da kake nuna tsoron Allah a bayyane, wannan zai iya zama riya. Riya tana iya shiga ciki, musamman da yawa daga cikin al'umma suna yin abubuwa kyawawa, amma wannan aikin nasu riya tana shiga cikinsa. Wasu daga ana so a ga ya kake jin tsoron Allah a ɓoye. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wanda suke jin tsoron Allah a ɓoye, wannan su ne masu lada mai girma. Lahum maghfiratun, Allah ya ce suna da wata irin gafara, Wa ajrun, da wani irin lada, kabirun, mai girma. Saboda me? Tsoron Allah da suka ji a ɓoye. Tsoron Allah na ɓoye shine babban al'amari. Kafin mu wuce nan wajen, akwai aya da Allah madaukakin sarki ya nuna cewa yana jarrabar bayansa da wani abu, wato na sabo a ɓoye, ya ga za su yi ko za su ji tsoronsa zan wasu aikata ba. Da Allah yake cewa ya lazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah ya ce ya ku masu imani, la yabluwannakum Allahu, Allah zai jarrabe ku. Lalle tabbas Allah zai jarrabe ku. Bi shay'in, da wani abu, min as-sayd, na daga sayd. Mun ce Saidu, me sayd? Ma'ana farauta. Allah ya ce idan muka shiga kayan harami da aikin hajji ba za mu yi farauta ba. Kar ka kama farauta, abin farauta na kan tudu kar ka kama shi. To sai Allah zai jarrabe ka, ga ka shiga cikin haramin, sai ya fito maka ya farautar ga ta nan a fili, wanda da sai ka wahala za ka same ta, da sai ka shiga daji kana ta fama ina barewa take, ina irin zabuwa ɗin nan ta daji take, kana ta neman ta. Amma yanzu da yake ka shiga cikin aikin, wato aikin haji, ka sa harami, sai a jarrabe ka, sai ga barewar ga ta a gaban ka, sai ga zabuwa ga ta a gaban ka, abubuwan da ake kama na daji duk ga su a gaban ka. Li ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin Allah ya bayyanar da wanda yake jin tsoron sa a ɓoye. Ka gani zaka kama ko zaka bari saboda tsoron Allah ka ce ba zan kama ba. Kenan ashe Allah na iya jarraba ka da sabo. Allah ya kawo maka abu gashi nan a kusa, daɗin sabo ba wanda zai ganka. Idan kwashe kuɗi ne a gwamnati ga za ka kwashe, ka rubuta ka ce an yi abu ba a yi ba, ko ba wanda zai gane, Allah ne kawai ya sani. Allah zai zo maka da wannan ruwa ruwa gashi. Idan harka ce ta sabo da ya shafi mata, za a zo maka da wannan saɓon, ga ka ga mace, Allah ya jarraba kai gani yaya abin zai kasance, za ka auka ko za ka nisanta. Duk irin wannan sabo Allah ce zan zo maka da shi ne li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin Allah ya bayyana da wanda yake jin tsoron sa a ɓoye. Waye yake jin tsoron Allah ɓoye? Yanzu ba kuma ta ba daga cikin wanda zai shiga inuwa al'arshi, ai akwai wanda wace mace ma'abociyar kyau ta zo gare shi, daga shi sai ita, ba kowa, ba wanda zai sani, amma ya ce inni akhafullah, ni ina tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, bai auka wannan matar ba, ya kiyaye, ya tsare, kuma Allah ya ce an bashi zai zauna a inuwar al'arshi gobe alkiyama, saboda ba ƙaramin aiki ya yi wallahi. Ya ji tsoron Allah, shine man ya khafu bil ghaib. Waye zai ji tsoron Allah a ɓoye? Damammaki da ka samu a cikin inda kake aiki, wannan ayyuka, ai abubuwa suna zuwa maka da yawa wanda za ka yi magu ɗinka, za ka yi cuwacuwarka da ake faɗa, za ka yi abubuwan da kake so, amma ka ji tsoron Allah, ka ce ba zan ba, domin fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai ba ga Allah ba, yana ganin ka, duk abin da kake yana ganin ka. Sai na Ali ya ce tsoron Allah shine al-khawfu min al-jalil, shine tsoron Allah mai girma da buwaya. Sai ya ce na biyu, sai ya ce al'amalu bit tanzil, ya ce aiki da littafin Allah mai girma da buwaya shine abu na biyu da yake tabbatar da tsoron Allah, shine al'amalu bit tanzil, aiki da littafin Allah, abin da aka saukar daga wajen Allah subhanahu wataala na alqur'ani, mai aiki da shi. Shi ma wannan takawa ce, shi ma tsoron Allah ne, shi ma da'a ne ga Allah, biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma za ka samu daraja mai girma matuƙar kana kwatanta aiki da abin da Allah ya umarni, kana haɗuwa da abin da Allah ya yi hali. Abu na uku, sai na Ali radiyallahu an ya nuna daga cikin takawa shine alqana'atu bil qalil. Wannan shine point ɗinmu, shine muhallin shahid ɗinmu, alqana'atu bil qalil, qana'a, wadatar zuci da qalil, abin da Allah ya baka, abin da Allah ya baka ka wadata da shi. Kar ka rinka hangen na mutane, kana nema sai ka zalunce su, sai ka cuce su ta kowace hanya. Duk wannan abu da yana faruwa, billahi la ilaha illa huwa, mafi yawa rashin kana'a ne. Rashin kana'a ne zai sa ka haura mutum gida, ka je ka same shi da abin da yake da shi, ka ƙwace ta hanyar ƙarfi, ka nuna masa makami, ka ƙwace abin da yake da shi. Babu kana'a. Ka tara hanya, ka ƙwace wa mutane. Yanzu ba ma maganar ƙwace ba, mutanen ake sacewa ma gaba ɗaya. Babbar musiba, babban bala'i.
Mutanen ma ake sace gaba ɗaya. Ya ga dace an tura mutum 60 lokaci guda, wai a tura mutane sai ka ce akuya, sai ka ce dabba, haka za a kora su cikin daji. Ana da motar ka da abin hanka da komai, a nan za a bashi ya da zuwa ga motar ka abu buɗe, an shiga da mutane daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan babban musiba ce, babban bala'i ne wannan. A ce mutane su ake sacewa, kuma wanda suke sace mutanen nan wai fa suna tutiyar cewa musulmi ne su, musulmi ne su. Akwai wani ma lokacin da ake hira da shi ma ya ce ai jiya ya da daga wajen maulidi, a cikin mai jiya ya da daga maulidi. Kaga kenan wannan yana nuna cewa me? Wai musulmi ne mai san annabi kenan. Ina soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sace mutane? Ina yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina biyayya ga annabi alaihi wasallam a cikin sace mutane, ko a cikin cutar mutane, ko a cikin ha'intar mutane, ko a cikin jefa mutane cikin musiba da bala'i da kunci? Ina soyayyar annabi alaihi salam? Ai bin annabi alaihi salam sau da kafa shine ne kamar abin da ya zo da shi. Abin ba da'awa ba ne, ba surutu ba ne, ba zaƙin baki ba ne, aiki ne, aiki ne yake cewa kana biyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ce ta waƙe waƙe ba, ba magana ce ta surutu ba. A ce wannan shine mai wa annabi alaihi waƙa. To da kake annabi waƙa, aikin ka an bi shi, an ga cewa kana bin annabi sau da kafa da abin da ya zo da shi, abin da ya hana da abin da ya zo da shi. Liman ya zo?
Eh.
Liman ya zo?
Ya zo, ya zo.
To liman ya zo, zan dakata ana abin da faɗa daidai ba ce.